Yanzu yau an zo an ɗauko ADC shugaban ƙasa, yana lieutenant colonel, bai je War College ba an ba shi colonel, bai je Defense College ba an ba shi brigadier general a cikin shekara 2. Wallahi mu sani, wannan fa ana ta farko ne ake mana wannan cin kashin, ake mana wannan abin da aka ga daman. Yanzu akwai wani abu da ya faru ne, mamaki da ban ji an yi magana ba. Babban dogarin shugaban ƙasa na yanzu an naɗa shi a 2023 yana mukamin lieutenant colonel. A 2024, Disamban da ta wuce ɗin nan, aka mai da shi colonel. Yanzu kuma jiya an mai da shi brigadier general. Akwai yaranmu da mutanenmu da yayyinmu da ƙanninmu wanda suke filin yaƙi, wasu na Maiduguri shekara 3, wasu shekara 4, wasu na Yobe, wasu na ma Sambisa, wasu yanzu suna Zamfara, wasu na Katsina, shekara 6, 7, wallahi wasu ba a musu promotion ba, amma shi an zo a mishi promotion. Yanzu wannan in ka ce shi ne Muslim Muslim, ka Muslim Muslim adalci? Haka Musulunci ya ce a take haƙƙi, a ƙi gaskiya? Akan Buratai, Buhari ya ma 'yan course 29 ritaya gaba ɗaya. Akan Buratai, Buhari ya ma 'yan course 30 ritaya gaba ɗaya. Akan Buratai aka ma 'yan course 31, course 32, course 33, course 34, ina ganin har course 35 ko 36 sai da suka shiga saboda mutum ɗaya a utilizing ɗin shi. Shi ne ƙale firitu minal jinni ne shi Buratai? Ko ƙala ladin da ilmu minal kitabu ne da abin da zai yi wani ba zai iya ba? Amma aka kori generation fiye da shida ko bakwai saboda mutum ɗaya. To yanzu yau an zo an ɗauko ADC shugaban ƙasa, yana lieutenant colonel, bai je War College ba an ba shi colonel, bai je Defense College ba an ba shi brigadier general a cikin shekara 2. Shekarar da ta wuce Nuwamba, shekarar da ta wuce fa Nuwamba yana lieutenant colonel, Disamba yana colonel, yanzu kuma ya zama brigadier general. Wannan adalci ne? Duk mutanenmu suna kallo, yara suna daji suna wahala, ana kashe su, ba abincin kirki, ba albashin kirki, ba wani abu na kirki. Ban mantawa lokacin Yar'Adua na shugaban ƙasa, na je gidan, ina gidan Yar'Adua, sai Janar Dambazau, shi ya san wannan magana, in ya ji kuma na tabbatar ya san an yi, yake gaya mai Yar'Adua cewa ga list na mutane waɗanda za a yi promoting ɗinsu, za a zamanto brigadier general, za a zamanto major general, za a yi kaza, za a yi kaza. Da wasa Yar'Adua ya ce mishi, "Is not my guard brigade commandant not due?" Ma'ana ya ce mishi, shugaban rundunar da kake tsaro na, shi bai isa a ƙara mai girman bane? Ban ga sunan shi ba. Sai ce, "Eh sir, he's due but with little steps." Ma'ana akwai dan wasu da suke gaban shi ba a sa su ba. Sai ya ce, "Haba general, go and include them all." Ya je ya sa su duka saboda shi nashin shi ma ya shiga. Bai ce ka je ka sa nawa shi kadai ba. Adalci kenan, adalci kenan. Amma yanzu an zo ana fifita wani bangare ba wani. Akwai doka nasu na soja wanda ake kira HIT ACOS, HITCOS. An saba wannan ka'idar gaba ɗaya. Shi kadai fa babban mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya rubuta takarda a kan shi a mai promotion, shi ɗaya wadahu. Astagfirullah. Yanzu wannan adalci ne? In kai magana kuma, a kai ne mai laifi, dan me za ka yi magana, dan me za ka ce a yi kaza? To wannan ina fasan mutanenmu 'yan Najeriya, 'yan arewa, mu nake magana. Wallahi mu sani, wannan fa ana ta farko ne ake mana wannan cin kashin, ake mana wannan abin da aka ga daman. Yanzu lokacin da aka zo ana maganar Muslim Muslim, Malam Hamid, malamai suka ringa kururuta Muslim Muslim ko? Yan saboda Allah, in ana maganar Muslim Muslim, in aka ce musulmi, a cikin musulmin wa ya kamata a kawo? Limami ko malamin addini ko? Sai aka ɗauko wasu tantiri aka ce su ne Muslim Muslim ɗin. Kai ka san wannan zalatul ulama'u ne, san rai ne kawai, san rai ne. Kuma wannan san ran shi ya sanya yanzu muke ganin san ran. Yau an tashi da safe, Malam Hamid, akwai Bank of Industry Malam Muhammadu, shine bankin da ke kula da ma'aikatu ko kuma da masana'antu, industry, masana'antu. Kawai yau an tashi da safe an ba da umarni, shugaban kasa ya ce su koma Lagos. Suna ba Abuja. Babangida ya musu gini, ya musu komi, suna Abuja. Ka san wai hujjar da aka faɗa? Wai ginin Abuja ya musu girma, amma sun koma Lagos, Eko Atlantic City. Inda suka koma kuma ban tabbatar ba, amma na gani a rubuce cewa wurin da suka koma gidan haya aka kama musu. Kai ne, Malama, da kake da gida a cikin tsakiyar GRA Zaria, nan kwalta, can kwalta, nan kwalta, sai ka ce kai gidan na ya maka girma, sai ka tashi, sai ka koma Buzara, sai ka kama haya. Saboda Allah, an ci gaba ko an ci baya? Haka fa ake mana wannan rashin adalcin. Mu mutanen arewa muna kallo, ana ganin abin da ake yi, amma ba a iya magana. Yanzu wannan magana da na yi, na tabbatar sai ka ji wasu daga cikin manyan Zariya sun kira ni ko sun mun waya, don me za ka yi magana? To wallahi dole mu magana, dole ne mu magana. Akwai mutum biyu daga Bank of Industry din da suka gaya min cewa su za su rubuta takarda su ba aiki. So da inda suke a Abuja, abin da suke samu ya ishe su su yi hidimomi. Inda za su koma Lagos su kama hayan gida, nisan zuwa wurin aiki, ‘ya'yansu suna makarantu a Abuja ko wani abu makamancin haka, albashinsu ba zai ishe su ba. To dole su haƙura su ba aiki. Saboda Allah, wannan abin da aka yi ƙaryan Muslim Muslim ɗin ya amfani?